أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna muna wannan yammaci na 23 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya daidai da 4, haka ne ko? Ga watan 2 miladiya shekara ta 2023 ko da huɗu? Da huɗu. Masha Allah. Insha Allah karatu zai ci gaba kamar yadda aka saba daidai wannan lokaci na littafi na Rijalun wa Nisa'un Haular Rasuli sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Sai dai kafin mu fara, akwai tambaya da ta zo a rubuce, wanda mai tambaya bayan ya yi sallama ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum salam. Shi tambaya shine, Abdullahi bin Muljam sahabi ne ko tabi'i ne? Sai ke cewa shin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai same shi cewa duk wanda ya kashe Aliyu shine ƙarshen hasararre har hasararre ba, har ya je ya kashe shi Aliyu radiyallahu anhu, ko dai kaddara ce ta haushi yasa ya kashe shi? A darasin da ya gabata, idan muna iya tunawa, mun yi magana game da sahabi Aliyu dan Abi Talib da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kansa, wanda muka ce hadithin malamai sun yi ma hukuncin hadithin da cewa hadithi ne sahihi, wanda turku da aka ɗauko aka hada ya ba da ingancin hadithin, kamar da a Sheikh Nasiruddin Albani ya yi magana ƙarƙashin wannan hadisin na cewa wanda ya fi kowa rashin rabo a mutanen farko shine wanda ya kashe ko ya soke taguwar na ta Annabi Salihu. Wanda ya fi kowa kuma rashin rabo a ƙarshe mutanen ƙarshe shine wanda zai kashe Aliyu ɗan Abi Talib. Sai ya dace wanda ya kashe Aliyu ɗan Abi Talib muka ce ana ce mishi Abdurrahman ibn Muljam ko Al-Muradi, shine wanda ya kashe Aliyu ɗan Abi Talib. Mai tambaya na tambaya na farko, shi Abdurrahman ibn Muljam sahabi ne? Da fata muna fahimta. Amsa a nan, abin da zai tabbatar mana cewa sahabi ne ko ba sahabi ba, na farko ya kamata mu san wane ne sahabi. Da fatan mun fahimta. Sahabi, kamar da malamai suka yi tarjama mafi sauƙi kuma mafi dace, wallahu a'lam, shine wanda ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ayanan, ba yaqazatan, ba cikin bacci ba, kuma da ya ga manzon Allah ya yi imani da manzon Allah, ya mutu akan imani. Sukan ce wanda ya ga manzon Allah walau lahaza, ko da lokacin ƙarshe ne ga manzon Allah, manzon Allah rasu, ana kiran shi sahabi. Fahimtum? Amma da za a ce mutum ya samu labarin manzon Allah yana shiga Madina sai ya samu labarin manzon Allah ya rasu, bai ga manzon Allah a raye ba, ba sahabi ba ne ba. Da fatan mun fahimta. To wanda yake wannan shine sahabi. Wannan a taƙaice kenan. Wanda yake kuma tabi'i shine wanda bai ga manzon Allah ba, amma ya ga waɗanda suka ga manzon Allah, su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da ya gansu ya yi imani da manzon Allah, ya kuma mutu akan imani, ana ce mishi tabi'i. Fahimtum? Wannan su ne tabi'ai. To shi Abdurrahman bin Muljam, na farko dai kamar da malamai na tarihi suka ba da abin nan, an haife shi a can yammacin abin nan gabashin Yaman, kuma ya yi hijira ya bar gurin ya dawo Madina. Ya dawo Madina ya yi karatu hannun babban sahabi na manzan Allah Mu'az bin Jabal, kuma da shi aka je aka buɗe ƙasar Masar. Ya koyi Alƙur'ani, ya iya karatun Alƙur'ani, ya san fikihun Alƙur'ani. Kaga idan ka kalla ba a ce ya yi zamani da manzan Allah ba, da su ai zamani sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wato saboda sanin Alƙur'ani sama a ƙasar Masar, sai da kai lokacin da Umar bin Khattab ya rubuta wasiƙa zuwa ga wanda ke shugabanci a can, shine Umar Amr bin al-As, ya ce a gina mai gidansa dab da masallaci, a buɗe mai halaka na karantar da Alkur'ani a masallacin da fikihu. Da fata muna fahimta, kasan ya karantu, amma ba sahabi ba ne. Wannan alqaulur rajih, ba sahabi ba ne, innama tabi'i ne. Sa'annan kuma yana daga cikin waɗanda suka fito a matsayinsu na shi'atu imamata Ali, na Imam Ali lokacin da yake ƙasan garin Kufa. Yana daga cikin jama'ar Ali ɗan Abi Talib, waɗanda su aka tafi aka yi ghazwa na Siffin tsakanin Ali ɗan Abi Talib da Muawiya. Wannan ghazwa, ma'araka na Siffin, da su aka tafi aka yi, har ya kai lokacin da aka nemi sulhu tsakanin Ali ɗan Abi Talib da ɓangaren Muawiya, aka sanya mutane su zamo su ne waɗanda za su yi wannan hukunci. Aka cire mutum wannan ɓangare da mutum a wancan ɓangaren. Lokacin ne ya fita daga cikin jama'an Ali ɗan Abi Talib, suka shiga jama'an al-Khawarij, waɗanda suke cewa la hukuma illa lillah, babu hukunci sai hukuncin Allah. Abdullahi ɗan Abbas ya je ya zauna da su, ya musu magana, ya fahimtar da su cewa hukuncin Allah ba zai yi Allah ya sauko daga sama yi ba, sai dai mutane za su yi wani hukunci. Suka kasa fahimtar Abdullahi ɗan Abbas. Ƙarshe dai zai kai suka yi yaƙi tsakanin su Khawarijawa da mutanen Ali ɗan Abi Talib, shine ma'araka na An-Nahrawan, wanda ya gudana kuma tsakaninsu. Mun karanta wannan darasin da gabata, shine ya zamo dalilin da yasa suka ɗau shawaran cewa za su kashe Ali ɗan Abi Talib da Amru ɗan As da Muawiya ɗan Abi Sufyan. Wannan mun karanta su a baya. A mahallin shaida a wannan gurin mu san wani ne shi, amma dai shi ba sahabi ba ne, shi ba sahabi ba ne. To shin hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kai masa, ya je masa kan cewa wanda zai kashe Ali dan Abi Talib shine ashkal akharina, shine mafi abin nan mutumin da yafi kowa rashin rabo a mutanen ƙarshe? Wallahu a'lam, ba ma ce eh ba kuma ba za mu ce a'a ba, amma wannan shine abin da manzon Allah ya faɗa. Sai dai hatta sahabbai da suke tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba dukkanin sahabi ya san dukkanin hadisan manzon Allah ba, kuma ba dukkanin abin da sahabi ya ruwaito an rasulillahi zai kasance kai tsaye ya ji shi daga bakin manzon Allah ba. Wannan sahabbai sun faɗi wannan. Wata rana Anas ɗan Maliku ya je na ba da labari, yana karanta musu hadisai, sai wani mutum ya tambaye shi, anta sami'tahu min rasulillah? Abin da kake gaya mana nan, kai da kanka ka jiyo wannan magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai Anas ya fishi, fishi mai tsanani. Anas yake ce mishi, wallahi ma kullu ma nuhaddithukum bihi sami'nahu min rasulillah. Ba duk abin da muke labarta muku, muke faɗa muku ne kai tsaye muka ji shi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Walakin kana yuhaddithu ba'duna ba'dan. Shashin mu sun kasance suna ba juna abin da labari. Yanzu wanda kenan idan wannan ya dawo sai ce manzon Allah ya ce kaza, wala yattahimu ba'duna ba'dan, ko ba ma tuhumar juna. Kenan sun aminta da juna. A Barra'u dan Azib, Allah ya kara masa da ce ma kullu ma nuhaddithukum an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sami'nahu min rasulillah. Sai ce walakin sami'nahu wa haddathna ashabana. Mun ji muka ba abokananmu labari, ba kowa ya ji ba, wasu su ji sai su ba wasu labari. Walakinnana la nakdhib, sai mu ba ma ƙarya, ba ma yin ƙarya. Abinda muka ji gurin manzon Allah haka za mu isar da shi gurin wasunmu. To shi idan sahabi da sahabi ne sun yarda da juna, akwai adala tsakaninsu, wannan sai ce manzon Allah ya ce. To in sahabbai kenan ba duk wani abin da manzon Allah ya faɗa kai tsaye suka sani ba, kai tsaye suka ji ba, to waye tunaninka da tabi'i? Da fata muna fahimta. Zai zamo cewa hadithin bai je masa ba. In ma hadithin ya je masa, ya ji wannan hadithin, abin da dai Allah ta'ala ya hukunta shi ke tabbatuwa. Da fata mun fahimta.
Da shi wannan a taƙaice abin da ke akwai, shi wannan mutumin Abdurrahman ibn Muljam ba sahabi ba ne awwal shay. Abu na biyu, ya san hadisin bai san hadisin ba, ilmu zalika inda Allah, ilmin na gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, ko da ma ya sani abin da Allah ya rubuta ko ya kaddara shine abin da ke faruwa. Allah ta'ala ya samu dace. Da fatan an fahimta. Allah ya sa na ba da amsa kuma an fahimta. Na'am. A shafi na 83. Shafi na 83 a wannan littafi shine inda malam ke cewa buka'u Muawiyata bin Abi Sufyan radiyallahu anhu alaihi, kukan da Muawiya dan Abi Sufyan yayi game da wa shi a masmuhu Aliyu dan Abi Talib. Bayan Muawiya ya zama amirul mu'minina, ya tambaya game da Uthman Aliyu dan Abi Talib, aka ta bashi labari game da Aliyu, aka bashi labari, aka bashi labari, abin har ya kai shi ga kuka. Yana zaune sai ya fara kuka, sai gashi har sai da gemunsa gabaki ɗaya jike da hawaye. Shine abin da malam zai ba mu labari. Ta inda za mu san cewa wa'annan sahabban duk abin da ya gudana tsakaninsu ba adawa bace, ba kiyayya ba ne. Suna ƙaunar junansu, suna son junansu. Innama saɓanin fahimta ne, kamar yanda mun faɗi kuma mun maimaita. Kowa ya yi ta'wilin aya ne a yanda ya fahimci ayar. Da fatan mun fahimta. Muawiya da kansa yana cewa bai taɓa jayayya da Aliyu akan shugabanci ba, bai taɓa yadda cewa Aliyu ba shugaba ba ne, amma bai masa mubaya'a ba ne sabida abin da ya nema Aliyu bai tabbatar masa ba. Me abin da ya nema? Waɗanda suka kashe nashi shine Uthman dan Affan, danginsa ne, shi waliyin Uthman, ya ce a fidda su a kashe su kawai a tafi. Khalas. Kaga ashe ba adawa bace. Da fatan mun fahimta. Da shi ko da an samu saɓani tsakanin wannan malami da wancan malamin, ba adawa bace. Kada ku mabiya ku mai da wannan abin ya zama abin gaba tsakanin malam wani da malam wani. Ku kwashi labarin malam wani ku je ku kai ma malam wani, ku ɗauko na malam wani ku kai mana, wannan kuskure ne. Saɓanin fahimta ba gaba bace, saɓanin fahimta ba adawa bace. Da fatan mun fahimta. Wannan hatta tsakanin sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suna da saɓanin fahimta. Za ga wani littafi yana ba da ikhtilaf, saɓani da aka samu bainan sahaba, tsakanin sahabbai. Aya ce, wannan sahaban da yanda ya fahimce ta, wannan sahaban da yanda ya fahimce ta. Ko sahabi zai tattara ayoyi guda biyu ya ba ya fidda hukuncin da yake so a wannan ayar, hukuncin da yake ga shine dace. Wani ko ce a wannan ayar ga manufarta, waccan ayar ga manufarta. Da fatan mun fahimta. Da shi wannan ba abin mamaki wani ba abin mun dan an samu sabanin fahimta a aya ko hadisi tsakanin sahabbai, kowa da irin ta'wilin da ya fahimta, ba gaba bace, ba adawa ba, ba kiyayya ba. Da fatan mun fahimta. Allah ya samu dace. An Abi Salih qal dakhala Dirar bin Damra al-Kanani ala Muawiyata. Yace Dirar ya shiga gurin Muawiya, fa qala lah, sai Muawiya ya ce ma Dirar, sifli aliyan, sifli aliyan, ya ce ka siffanta min ya Aliyu dan Abi Talib yake. Kaga lokacin bayan musulmi sun haɗu ke. Da fata muna fahimta. Yace ka siffanta min Aliyu dan Abi Talib. Qala, sai Dirar ya ce wa Muawiya, aw ta'fini ya amiral mu'minin, shin ba za ka min haƙuri ba? Ba za ka janye wannan abin da ka roka ba? Ya kai amiral mu'minin, lokacin ya zama shugaban mu'mine na duniya. Qala, sai Muawiya ce ma Dirar, la a'fika ko la ufiq, a'a ba zan janye ba, ba zan rangwanta maka ba, ba zan ki ba, sai ka bani labari. Qala, sai Dirar ya ce, amma idh la budda min wasfila, in ko babu makawa dole sai ina siffanta maka yanda yake, to ka ji. Yace kana wallahi ba'idul mada, ya ce wallahi yana da ba'idul mada, yana da zurfin ko kuwa tsawon hange kenan, hangensa yana da tsawo, yana iya fahimtar abu tun kafin zuwan wannan abu, shine ba'idul mada. Ana fahimta? Yana da zurfin tunani, yana da tsawon dogon hange, Yana hangan abu da nesa ya fahimci abin da abin ke nufi. Shadidul quwa, yana da tsananin ƙarfi. Yaqulu faslan, yana magana a rarrabe. Idan maganarsa wata magana ba ta shiga ma wata, idan yana magana za ka ji shi ka fahimci me yake nufi. Maganarsa ɗaya bayan ɗaya ne, ya rarrabe muku tsakanin gaskiya da wanda ba gaskiya ba, ya rarrabe su. Wa yahkumu adla, sa'annan yana hukunci da adalci. Yatafajjaru al-ilm min jawanibihi, yace ilimi na bubbugowa ta kowane ɓangaren sa. Kina akwai tarin ilimi. Shine tafajjaru al-ilmu min jawanibihi, ilimi yana bubbugowa. Kina yana kasan mabubbugan ruwa, idanu wanda suke bubbugowa cikin ƙasa ko cikin dutse, to haka ilimi ke bubbugowa ta kowane ɓangare na Ali dan Abi Talib, inji Dirar. Wa tantiqu al-hikmata min nawahihi, yace hikma duk wani sassa nashi da ka sani hikima ce ke fita. Ba idan ka san ka ji hikan maganganu na hikima ka same shi. Da fata muna fahimta. Min hikam na Ali na Abi Talib suna da yawa. Ka je wata magana ka san wannan magana ce wacce ta fito bakin mai hikima, masani, wanda ke da zurfin tunani, mai hangen nesa, mai gano wancan da wancan. Da fata mun fahimta. Sai ya ce yastawhishu min ad-dunya wa zahratiha, ai baya taba samun nutsuwa da duniya. Ma'ana yastawhish ai la yasta'nis min ad-dunya, baya samun nutsuwa daga duniya wa zahratiha, da abubuwan da ke burgewa a cikinta, ba sa nutsar da shi, ba sa burge shi, ba da su ne yake samun nutsuwa ba, ba su ne bukatarsa ba. Da fata muna fahimta. Duk wa'annan wasu abubuwa ne daga siffofin Ali dan Abi Talib. Ali dan Abi Talib bai ɗau duniya abinda dole sai an samu, sannan ko bai ɗau duniya cewa samun duniya ke natsar da mutum ba. Musan daga cikin mutane akwai wanda in ya samu, alhamdulillah, lokaci yake samun nutsuwa, idan babu kuma bai da nutsuwa. To Ali dan Abi Talib ba duniyar da abin burge wanda ke cikinta ne abin da ke natsar da shi ba. Wa yasta'nisu bil laili wa dhulmatihi, sa'annan kuma yana samun nutsuwa ne da dare da duhun daren. Ana fahimta? Shi samun nutsuwarsa dare ne da duhun daren. Lokacin da dare ya kai dare, to lokacin yake samun nutsuwa, ya tashi ya gana da Allah subhanahu wataala, ya aikata duk wani abin da zai aikata na ayyuka na wanda suke asarce tsakaninsa da Allah, sai ya samu nutsuwa. Kana wallahi ghazirul abara, ya kasance mai yawan zidda hawaye ne, ai ghazir mai yawa hawaye bubbugowa suke ta idanunsa. Tawilul fikra, mai tsawon tunani. Yuqallibu kaffahu, ya kasance yana jujjuya hannunsa. Wa yukhatibu nafsahu, yana wa kansa magana. Yu'jibuhu min al-libasi ma qasar, abin da ke burge shi a cikin kaya wanda za ce ba masu kyau ba, shi ne ma qasar, takaitattu, wanda za ka cewa za ce wannan talaka ke sawa, wanda bai da kaza shi ke sau, shi ne abin da ya fi burge shi. Da fata muna fahimta. Yana shugaba ai zai saka duk irin nau'in kayan da yake bukata, alaysa kazalik? Amma shi gurinsa saka tufafi ba sanya tufafi masu tsada ne abin da ke burge shi ba, ya sanya tufafi waɗanda suke takaitattu, ba masu tsada ba, ba na a zo a gani ba, ba na nuna isa ba, su ne waɗanda suka fi burge shi. Da fata mun fahimta. Amma kaga mu a yau ɗinmu akwai wanda idan aka ce ko da shadda ce aka ce yadi ɗaya 4,000, sai ce ta mai kaɗan, ƙarama ce, ko ba haka bane ba? Baya isa yana ga saka wannan kamar ci baya ne, saka wannan kamar ƙaskantar da kansa ne. Waɗanda suke kai da shi daidai wa da shi suna saka na yadi ɗaya 10,000, ko ba ta nan ba irin wannan shadda da akwai. To yana ga cewa irin ta yi kamata ya saka, kuma in ma na sama da ita. To Ali dan Abi Talib abin da ya ɗauka kansa daga cikin kaya, abin da ke sakawa wanda yake takaitacce, wanda ba mai tsada bane cancan, ba na wanda ake saka ana jiji da kai ana nuna isa da su bane. Fahimtum?
Sai ce wa min at-ta'ami ma khashun. Haka ma daga cikin abinci, abincin da ya riga ya gama bushewa ya yi ƙarfi, irin wanda kai baka so irin sa ne shi wanda yake ci. Yara su ci, ba akwai ragowa ba, sai a watsa. To ma khashuna min at-ta'am kenan. Iska ta riga ta bi kai wal Allah, in gurasa ce ta riga ta gama ƙarfinta iyayen da ake buƙata, ba mai laushin ba, to irin tefi buƙata. A ina? A duniya. Duk wa'annan fa suna irin wannan ne, suna ƙaunar wannan ne ba don ba su san daɗin duniyan ba, domin saboda kada a su bi mafi laushin mafi kyawun har duniyar gabaki ɗaya ta kwashe su, su manta da asalin abin da aka halicce su saboda shi. Da fata muna fahimta. Mu faɗa wa kawunan mu gaskiya, idan an kawo mana abinci babu nama sai kai wannan abincin ba, wannan ba shi mata ba ne, ba na iya cin wannan ba, sai dai a kai wani guri. Na faɗa mana wata rana Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ya kasance kafin duniya ta buɗa masa, yadda kuke ganin wannan mumbarin ke da matattakala 1, 2, 3, 4, haka mumbarin manzon Allah yake. Amma ba na siffanta mumbarin manzon Allah da irin wannan ba ne, ina nufin kafin ka hau zaka taka 1, 2, 3 ko kafin kada wani ce kamar na ce irin mumbarin manzon Allah ne. Dan ka san akwai waɗanda suke iya fasarta maka maganar ka ba shi kake nufi ba. Amma dai sifar yanda zaka hau zuwa sama haka mumbarin manzon Allah yake, sai ka taka na 1, na 2, na 3 kana sama. Abu Hurairah ya ce yana iya zuwa sai ya faɗi gurin ya sume saboda yunwa. Har wani ya zo sai ana tsallaka shi, ana tsammanin ko aljani ne ya taɓa shi. Yace ko wallahi ba aljani ba ne, wallahi yunwa ce. Manzon Allah yana raye. Yace su Ahlus suffa sun kasance sun kai lokacin da ba sa cin abinci, in ka ga sun ci abinci to cikin gida wurin manzon Allah an ci abinci sai a kawo musu. Amma da duniya ta zo ta fara yalwata, ta fara buɗawa, mummune suka fara buɗe ƙasashe, sai kai wani lokaci da ya sa kaya irin kayan na alfarma, ga tarin dukiya, ga kaza ga kaza. Wata rana yana zaune kai sai ya tattaro rigar da tsadarta da kominta, sai ya fyace majina da ita. Ya ce ba ya yi haka ne domin saboda yana nuna isa ba, ya nuna cewa tufafin bai isa komai ba, rigar ba bakin komai take ba, duk iya tsadarta. Ya ce wallahi na gani da manzon Allah muna neman loma ɗaya na gurasa mu sa baki ba mu samu. Ya ce ina tsoro kada dai kila lahiran mu ce Allah ya faɗi, Allah ya ba mu ita a duniya. Fahimtum? Amma shin kai idan Allah ya baka duniya ya kake ji? Daga lokacin da ka tashi kuma baka samu ko lokaci kuma ya kake ji? Su idan sun samu fargaba suke, kai in ka samu lokacin kake jin daɗi. Idan an hana ka ce Allah baya son ka. Da yau zaka kulla wani abin nan, wani kasuwanci, kana fita ana kaiwa wannan ya zo, ana ba da wancan ya zo, zaka ce masha Allah, Allah ta'ala yana ƙaunarka, Allah ta'ala yana son ka. Ba haka ba ne ba? Amma da a ce zaka shiga kasuwa, a duk abin da kake nema yau ka shiga a ce tun safe zuwa yammaci ba kai suka ce kai anya Allah bai manta da kai ba. Ba haka ake faɗa ba? To lokacin da Allah ya baka ɗin nan, shin ka faɗa cewa Allah ya baka? Idan muna samu ba a jin muryar mu. Idan muka je ba mu samu ba kuma sai mun tallata Allah. Wannan kuskure ne. Wannan me? Kuskure ne. Da samun da rashin duk daga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Lokacin da Allah ta'ala baka, ka gode wa Allah zai ƙara maka. Lokacin da Allah ya hana ka maka gode masa. Sai ka yi haƙuri. Antum ma'i? Kada ka ce dole kullum za ka ci mai kyau. Don ko gidanka da kake gidanka da katifarka da gadonka mai laushi ba kullum kake kwanciya kai ba. Wata rana sai ka ce kai yau kana saka kwanta kan tabarma a ƙasa. Ba haka ba ne ba? To ka san haka kuma Allah yana son yau yake son ka ci shinkafa da wake na baki abin nan na harabar masallaci hada maka da manja. Kuma wani zaga wani yana cin wannan shinkafan ba wai ra'ayinsa ba ne, ba shi da abin da zai sai wanda ya fi shi. Ka gode wa Allah subhanahu wataala. Wani ma ya tashi wannan shinkafan da wake da ake haɗawa na bakin titin bai da abin da zai saya.
Ka kalli wa'annan shugabanni, suna da halin su ci duk abin su, amma daga cikin abinci, ragowar abinci irin wanda ba a so ɗin nan, su ne wanda yake ci. Sai Dirar ci gaba yana siffanta, sai ce kana wallahi ka ahadina, ya ce wallahi ya kasance kamar ɗaya daga cikinmu ne. Ya kafamcewa kamar ya kasance kamar ɗaya daga cikinmu, shugaba ne, amma da za ka shigo a cikinmu a ce mun haɗu ga baki da kamar jama'a haka, ba ka iya bambanta wane ne shugaban kuma su wane wanda ake shugabanta. Shine kana ka ahadina, daidai yake da kowa daga cikinmu, bai ɗaukansa wani matsayi daban, waɗanda yake shugabanta kuma matsayinsu daban ba, dukkaninsu ya ɗauka dukkaninmu ɗaya ne. Yudnina idza atainahu, ya ce yana kusantan inda muke idan mun je gurinsa. Da mun je gurinsa zai taso ya muna habai, muna marhabai, zai zauna cikin mu a ci gaba da bayani. Wa yujibuna idza sa'alnahu, kuma yana amsa mana idan mun tambaye shi. In ma roƙo muka yi muka ce muna son a ba mu, lokacin da mun ka roƙa za a ba. In tambaya ce muka yi, lokacin da muka yi tambayan zai ba mu amsa. Da fata muna fahimta. Saɓanin wasu shugabanni yau, idan ka je wurin wani shugaba kana son ganin sa, yanda hanyoyin da za bi kafin ka gansa sai ka yi sati ɗaya ba takaddan ganin bai kai teburinsa ba tukuna. Ba za ce an baka appointment. Gaskiya shugabanni na gaskiya sun riga sun gabata, masu adalci sun gabata. Umar ɗan Khattab ya yi shugabanci, ya yi adalci. Za ka zo masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka samu gefen masallaci ba shimfiɗa aka yi ba, Umar yana kwance na barci. Wani mutum ya fito ya yi tafiya mai tsawo zai zo ya ga Umar. Da ya zo masallaci iske babu kowa, babu masu gadi, babu wani, babu wani, sai ya samu wani mutum yana kwance can gefen masallaci yana bacci. Sai ya tashe shi, ce nan, ce da Allah shugaba zai ce wani shugaba ce Umar ɗan Khattab ce gani magana ka me kawo ka? Mece ce matsalar ka? Yace a'a shugaban ne. Yace a'a ni ne wannan shugaban, ni ne wannan Umar ɗan Khattab ɗin. Yace gaskiya kayi gaskiya kuma ka zauna lafiya. Tabbata na fahimta. Yau ko shugaban local government kun baya zuwa sai da wasu a bashi saboda yana tsoron kada jejjefe shi. Dan saboda san bai gaskiya ba. Umar ɗan Khattab ya aza abinci ya je yi ma wata mata abinci ba san waye shi ba. Ya hura mata wuta har hayakin ya shiga cikin gemun sa baki da har ta ci ayanta suka ci suka yi bacci. Ta ce wallahi kai ka fi cancanta a ce maka amirul mu'minina. Ta ce kada ki damu, gobe idan kin zo abin nan fadarsa ko masallacin da yake zama za ki same ni gurin. Ba san cewa shi ne Umar ɗan Khattab ba. Su ne shugabanni waɗanda suke wa mabiya aiki, ba waɗanda mabiya ke musu aiki ba. To irin wannan ne malam Ishi Dirar yake siffanta Ali dan Abi Talib, ya ce wa yudnina idza atainahu wa yujibuna idza sa'alnahu. Wa kunna ma'a qurbina la nukallimuhu haibatan la. Yace amma ka sani duk da irin wannan kusancin da muke da shi Ali dan Abi Talib, wallahi ba ma iya masa magana gaba da gaba saboda ganin darajarsa, saboda kwarjinin da yake mana, saboda matsayinsa. Fa in tabassama fa'an mithl lu'lu'ati mithlu al-lu'lu'ati al-manzumati, idan yayi murmushi suna bibiyar juna, kai ka ce lu'lu'i ne wanda suke haɗe da juna, wanda aka harhaɗa su, aka tsara su, aka jera su. Me ma'anar maganarsa? Mutum ne mai yawan murmushi idan kun je masa, yema wannan murmushi, yema wancan, ba zai kalli wannan yi a basa wata walla ba, ya kalli wannan kuma yi tabassumi. Kila ce kamar wannan ɓangaren sa akwai wadata, ce ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, nan kuma ba je sai bata da shi baya haka. Fahimtu? Wannan a matsayin mu na mutane muna ɗaukan wannan. In ka samu shugabanci, Allah sa wata rana ka zama shugaba, ka san ya zaka mu'amalanci waɗanda suke ƙasa da kai. Yu'azzim ahlud din, ya ce yana girmama masu addini. In kana da addini to kana da matsayi a gurinsa. Wa yuhibbul masakin, kuma yana ƙaunar talakawa.
Ce ina wani bayan nan, a kai masa abu kaza, ina wani a kai masa, ina wani a kai masa. La yuti'u al-qawiyyu, la yuti'u al-qawiyya fi batilihi, baya da'a ga mai ƙarfi mai akwai in yana kan bata. An fahimci wannan ma'anar wannan maganar? Duk iya abin da ka tara ba zai sa ya bi ka ba don kana in dai kana kan bata abad. Dan a ce wani mai kuɗi ne, wani alhaji wani ne, wani mai ƙarfi ne, wani shine shugaban guri kaza, sai a zo da magana yana kan bata ya bi shi abad. Sai ya ci gaba yana cewa wala yuyai asal da'if min adlihi, ya ce baya sanya mara ƙarfi rauni ya ji a zuciyarsa cewa ya fidda ƙauna kan abin da yake buƙata saboda adalcin shi Ali. Kaga akwai inda za ku je idan ka san ba ka da ƙarfi, mai rauni ne kai, tun kafin ka je gurin ka san baka da gaskiya, duk iya gaskiyanka. Amma shi saboda adalcinsa ya sa su waɗanda ba su da ba zai taɓa bari su ji cewa kamar sun yanke ƙauna akan abin da ke gabansu suna nema saboda adalcinsa. In kai mai gaskiya ne, kada ka fidda tsammani, ka je za a tabbatar maka da gaskiyanka. In ba ka da gaskiya, duk iya kuɗinka za a tabbatar maka rashin gaskiyanka, duk iya matsayinka za a tabbatar maka da rashin gaskiyarka. Sai ce fa ushhidu billah, ya ce ina rantsuwa da Allah, laqad ra'aytuhu fi ba'd mawaqifihi, ya ce wata rana na gan shi a wasu lokuta da yake tsayuwa, wa qad arkha al-lailu nam wa qad arkha al-lailu suduluhu, ya ce daidai lokacin dare ya riga arha, ay ya shimfida duhunsa, zalamuhu kenan, an shiga cikin duhun dare. Wa yabki buka alhazin, na same shi wannan daren yana kuka maziratan. Wa gharat nujumu, sa'annan kuma lokacin daren ya shigar da taurarinsa saboda duhu. Yata mathalu fi mihrabihi, yana wani yanayi a cikin mihrabinsa gurin sallansa, qabidan ala lihiyati, yana riƙe da gemunsa, yatamalmalu tamalmul salim, yana jujjuyawa jujjuyawan wanda ka ce kunama ta harbe shi ko kuma maciji ya cije shi. Wato yana cikin radadi lokacin da ke wannan juye-juyen. Wa yabki buka alhazin, na same shi yana kuka irin kukan wanda ke cikin damuwa. Yace fa ka'anni asma'uhu al'an, ina maka magana nan yanzu ina ji kamar yanda nake jin shi wancan lokacin, kamar ina jin wannan muryan a yanzu. Wa huwa yaqul, Aliyu yana cewa ya rabbana ya rabbana, ya ubangijinmu ya ubangijinmu, ya mahalicinmu ya mahalicinmu. Ya tadarra'u ilai, yana mai kaskantar da kansa, yana mai nema ga Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yaqulu lid-dunya, sai yana cewa duniya daidai wannan lokacin, abi tagharrarti, shin ni kike nufin zaki ruɗe ni? Abi, game da ni ne tagharrarti kike ƙoƙarin rudarwa? Au ilayya tashawwafti, ko a'a ni kike son ki ɗaukaka, a ce ni ne mai matsayi kaza, mai matsayi kaza. Kalla, matsayi ne fa. Tashawuf ai taraffu, ya samu ishraf, ya san matsayi. Ya ce ni kike son ki ma wannan? Baya bukatan wannan, baya so, la yuhib la yahtaj. Sai ya ce haihata haihata, ya ce ina na nisanta da ke, ba ni baki, gharri ko gharri ghairi, sai dai ki rudar da wani na ba ni ba. Qad batattuki thalathan, ce wallahi na sake ki saki uku. Waye saka? Duniya. Fa umruki qasir, ai ke rayuwarki ai gajeruwa ce. Wa mahalluki haqir, majalisu kenan, gurin zamanki, mahallin zama a gurinki kaskantaccen mahalli ne. Wa khatruki kabir, amma hadarinki yana da girma. Ahun min qillati zad, ah wannan murya ce, magana ce, ƙara ce na wanda ke cikin radadi yake jin zafi. Yace min qillati zad, saboda ƙarancin guzurin tafiya, wa bu'du safar, da kuma nisan tafiyar da ke gaban mu.
Wa wahshatu tariq, da kuma kadaici akan hanya. Mun fahimci abin da ke nufi da wannan gurin. Yanzu Ali dan Abi Talib yana ji a jikinsa, yana gani yana da ƙarancin guzurin tafiya, kuma tafiyar da ke gabansa tana da tsawo, tafiya ce wacce ba kusa ba. Yana kuma tunanin wannan tafiyar in ya kai hanya shi kaɗai ne, babu abokin hira, babu abokin nutsuwa, babu abokin kwantar da hankali, shi kaɗai ne. Wasu tafiya kenan lokacin da zaka zo mala'ikan mutuwa zai zo maka a ɗauki rayuwarka, kai kaɗai ne, a saka kabari kai kaɗai ne, daga kai sai kai a cikin wannan kabarin, baka da abokin hira, kana cikin wahsha. Ka kalli tun zamanin Annabi Adamu alaihi salatu wasalam, awwal man mat, farko wanda ya mutu, Habil da Kabil ya kashe shi. Tun lokacin Allah ya ce wa Kabila ga yanda za ka yi, kamar yadda aka aika mala'iku guda biyu suka zo a hanya, ko Allah ya turo da ghurab, hankaka guda biyu, suka nuna masa ya zai yi ya binne ɗan uwansa. Ai bayan ya kashe ɗan uwansa, tun wancan lokacin Allah ke ba mu labari, sai rasa ya zai yi. Fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi. Sai ɗaya daga cikin su, sai tsuntsu ɗaya ya kashe ɗaya, da ya kashe sai sanya abin nan kafarsa yana wannan faratan, ya tone ya tone, sai ɗauko ɗayan sai sa sai rufe, sai shi ya wailata a ajastu an akuna mithla hadha al-ghurabi fa uwariya sawata akhi fa asbaha minan nadimina. Ka gaya min, tun wannan kisan da aka yi, aka shigar da wannan ɗan uwan a cikin rami aka rufe, har yau ina yake? Yana can cikin ramin. Gaya min nisan tafiyar. Ba da guziri ake tafiyan ba? Tafiya kuma ba ta yi sai da guziri. Shine Ali ɗan Abi Talib yake ji a jikinsa wannan tafiyar tana da nisa, kuma guzirin kaɗan ne. Sa'an nan kuma idan an hau tafiyar nan akwai wahsha, ai la anis, babu abokin ɗebe kewa, babu abokin hira. Fahimtum? To wannan shine abin da yake ji. Qala, shi wanda ya ruwaito da ya siffanta Ali dan Abi Talib da irin wannan siffar da ya siffanta shi, da ya gama bashi wannan labarin gaba ɗaya, qala, sai ce fawakafat dumu'u Mu'awiyata ala lihiyatihi ma yamlikuha. Me ma'ana wakafat? Ay saqatat. Sai ga a maza yuqal hawaye na Muawiya suna ta zubowa akan gemunsa, ma yamlikuha, ya kasa iya riƙe wannan, maza yuqal, ya riƙe hawayensa, haka suke ta zuba. Ai da mun ka kalla babin malici buka'u Muawiya, ko kukan da Muawiya game da yi da Ali dan Abi Talib, yi masa kuka da aka ba shi labarin irin siffansa da yanda yake zama da al'umma da abin da ya ɗau duniya, duk tun tsawon lokaci ba sa tare. Aliyu, abin nan, Muawiya yana Basra, Aliyu yana Kufa, ba sa tare. Da shi yanzu yana tambaya a gaya mishi wani yanayi Aliyu ya kasance a wani tsawon lokacin, sai aka siffanta masa wani, sai fara kuka, ya fara zidda hawaye. Sai ya ce wa ja'ala yanshifuha bi kummi, sai fara yana goge wannan hawayen da hannun rigansa. Wa qad ihtanaka al-qawm bil buka, sai ga jama'ar da ke gurin a masallacin gabaki da ihtanaku bil buka, kowa sai ya fara kuka, kowa daga cikin su ihtanaka bil buka, sai kuka, wannan na kuka, wancan na kuka, wancan na kuka, kowanne daga cikin su kuka suke yi saboda halin da suka samu kansu a ciki. Faqala, sai Ali dan Abi Talib, sai shi a wannan Muawiya ce, kadhalika kana Abul Hasan rahimahullah. Sai ya tambayi wannan, shin haka ne Abul Hasan ya kasance? Yace haka Abul Hasan, baban Al Hasan, haka ya kasance? Waye Abul Hasan? Ali dan Abi Talib. Sai shin wannan shine yanayin da ya samu kansa ciki, halin da ya samu kansa kenan? Qala, daidai wani lokacin sai wannan ya ce, sai ce wa kaifa wajduka alaihi ya Dirar? Sai Muawiya ya ci gaba da tambayin Dirar, kaifa wajduka alaihi, Wani irin bakin ciki da damuwa ka samu game da wannan halin da Usman ya shiga, abin nan Aliyu yake ciki, da irin kuncin da yake ji a kansa? Sai ce qala wajdu man zubiha wahidaha fi hujriha, kamar yanda zaka iya jin damuwa da wanda aka samu ita kadai ko shi kadai a cikin ɗakinsa, aka zubiha, aka yanka shi, la tarka dima ko la tarfa dima'uha, wanda dumu'uha ma'azratan ko dam'uha, wanda hawayensa baya fita bare a sani a tausaya masa, wala yaskun haznuha, a kuma baya iya natsar da kansa akan bakin cikin da yake ciki. Yace haka na samu kaina yanzu, jina da kake yi, ina daga cikin wani damuwar da ba a san kamar ina mutuwa ne a ciki, ba a sani ba, ba a ganin hawayena, ba a iya gane irin bakin cikin da nake ciki na halin da Ali dan Abi Talib ke ciki. Da ya gama ba su wannan labarin, sun maqama fa kharaj, sai tashi ya fita. Nan mahallin shahid, abin da malam ke sai karanta da mu, wannan sahabban ba sa kin juna, da wanne ji halin da wancan yake ciki, da irin tufafin da yake sakawa, da irin kayan da yake sakawa, da yanda yake riko da waɗanda yake shugabanta, bai mai da kansa a matsayin kuma duk da matsayin da Allah ya kai shi, sai fara kuka saboda tausaya wa halin da ya sai dan wansa yake ciki a tsawon lokacin da abin da ya gabata. Akwai adawa? Akwai kiyayya? Akwai gaba? La, sai dai fahimta ce ta bambanta. Antum ma'i? Allah ta ya samu dace. Wannan bayanin kamar yanzu cikin tarihu Dimashq, wannan shine tarika na Ibn Asakir a tarihu Dimashq. Da fatan mun fahimta. To wannan kaɗan kenan daga cikin abin da ya faru game da Muawiya lokacin da labarin Ali dan Abi Talib labarin sai je masa, da irin tausayin da ya ji a zuciyarsa, da kuma irin yadda ya ji ƙaunar Aliyu tattare da shi daidai wannan lokacin. Miskul khitam, miskul khitam, wannan shine ƙanshi na ƙarshe, turare na almisk, wanda ma khitamuhu misk. Qala Ali radiyallahu anhu, ga wata magana da Ali Abi Talib fara, wannan maganar tana da kyau, magana ce mai kyau da ya kamata ka ji kuma ka kasance kamar yadda zai ba da wannan siffar. Yace kunu fin nasi kan nahla fi tayr, ka kasance a cikin mutane kamar kuɗin zuma ne a cikin inda yake cikin dabbobin da ke tashi. Kuɗin zuma na tashi ko? Ga wannan tsuntsu kaza, ga wannan, ga wannan. Idan ka ce ta'ir, duk wata dabban da ke tashi ana ce mata maza? Ta'ir. Kuɗin zuma na tashi ko ba tashi? To na ma daga cikin me? Ta'ir. Sai ce innahu laysa fi at-tayr shay illa wa huwa yastad'ifuha. Yace babu wani tsuntsu da ka sani ko wani dabba mai tashi sai kaga cewa kamar yana wulaƙanta, yana rena kuɗin zuma. Amma sai ce law ya'lamu at-tayr ma fi ajwafiha, da dai a ce tsuntsun ya san abin da ke cikin ƙirjin ko abin da ke cikin cikin kuɗin zuma, min albarka, na albarka, lam yaf'alu dhalika biha, da ba su rena kuɗin zuma ba. Ku ba ku sami da ke ciki ba? Me ya ci Malam Muhammadu? Ai kowa samu da ke cikin zuma ko ba sani ba. Wallahi da dai a ce, sai ce da a ce tsuntsaye sun san abin da ke cikin wannan kuɗin zuma na albarka, da ba su rena kuɗin zuma ba. Allah ce wa auha rabbuka ila an-nahli ko an takhdi min al-jibali buyutan wa min ash-shajar wa mimma ya'rushun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifan alwanu fihi shifaa'un linnas. Kaga abin da ke cikin mawaraka ne, magani ne. Da sun san wannan albarka da ba su rena gudan zuma ba. Sai me Ali ke nufi da wannan maganan? Yana cewa khalatun nas bi alsinatikum, ana fahimta, wa ajsadikum. Yace ku yi mu'amala cikin mutane da harshenku da gangan jikinku, su san ku ko mutanen kirki ne. Kada ka ga wani mutum ka rena shi, dan da ka san wani albarkar da Allah subhanahu wa ta'ala tattare da shi, da ka mu'amalance shi. Kada ka rena mutum, Kada ka ce ni bana mu'amala da su wani da su wani, watakil alkhairai da kuma albarkan da Allah ya sanya musu baka sani ba, amma ina kana mu'amalantar su suka ce alhamdulillah, shi gwara da na mu'amalance su. Kada ka rena mutum. Mahallin shahid kenan. Kada ka rena mutum dan kaga mutum gashinsa duk gabaki da ba tsifa, duk gabaki da kafafunsa, duk gabaki da kura jikinsa gabaki da, ce wannan mutumin banza ne. Rubba ash'atha akbara law aqsama ala Allah la abarra. Fahimtum? Kada ka rena mutum, kai mu'amala da duk wani mutum. Salamu alaikum, salamu alaikum, bashi hannu. Akwai zaga wannan mai salam bai san ya bashi hannu saboda ya rena matsayinsa, amma da ka san waye mai shi, da kai mu'amala da shi. Da ce tsuntsu sun san abin da ke tattare da kuɗin zuma, da sun mu'amalance su. Wa zailuhum bi a'malikum, amma ku nisantar da su, ku ɓoye musu ayyukanku, wa qulubikum, da maza, da zukatanku. Aiki na alkhairi ba sai ka bayyana ba, ba sai ka ga mutum abin da ke cikin zuciyarka babu wanda ya sani sai Allah na ibadan Allah ba. Fa inna lil mar'i maktasab, saboda duk wani mutum ana rubuta masa ladan abin da ya aikata ne. Wa huwa yawmul qiyamati ma'a man ahabba, kuma ran tashin alkiyama duk wani mutum yana tare da wanda ya so kuma yake so. An fahimci wannan karatun? To a nan muka zo ƙarshen abu kaɗan daga cikin abin da ya shafi Aliyu ɗan Abi Talib, sahabin Annabi Muhammad sallama, ɗaya daga cikin waɗanda mutum 10 da aka musu bishara da aljanna. Sa'annan kuma al-khulafa'ur rashidun, shine na huɗu, ɗan ammin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ɗaya daga cikin alibaitin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. An san shi, an san waye shi daidai gwargwado, kuma an ga irin gudunmawar da ya ba da a musulunci da kuma abin da ya mai da duniyar yadda ya ɗauke ta. Shin abin tambaya, da ni da kai za mu iya ɗaukan duniya irin yadda shi ma ya ɗauke ta? Wannan shine abin tambaya. Da ni da kai za mu iya ɗaukan duniya a irin wannan matsayin, ko kuwa a'a, mu a duniya gurin mu tana da wani matsayi mai muhimmanci? Wallahi duniyan nan ga mumini, mumini kada ka taba yadda cewa duniya tana da wani matsayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da ce duniyan nan a gurin Allah mahaliccinka mahaliccina ta kai matsayin janaha ba'udin, fuffuken sauro. Manzon Allah ce da digon ruwa guda ɗaya Allah ba zai ba kafiri ba. Guda ɗaya. Fahimtum? Yana shi ba ta da matsayin komi. Yasa malami da ta siffanta ta ya ce hiya dunya aqallu min al-qalili wa ashiquha adhallu min adh-dhalili. Duniya duk wani abin da ka san abin ƙaramin abu ne, duniya ta fi komai kankanta. Kuma masoyin duniya wanda ya maida ta abin san shi daga cikin kaskantattu huwal azal, ya fi kowa kaskanci. Allah ta'ala ya samu dace, Allah muna muwafaka kuma Allah ya dora mu kan daidai. Na'am. Tambaya ɗaya zan amsa. Na'am. Na'am. Wannan mai da karatu, wal Allah ka halarci karatun da ya gabata? Wanda ya kashe Sayyidina Ali musulmi ne ko kafiri ne? Abinda mai tambaya ke tambaya kenan. Abinda malamai sun yi maganganu guda biyu akan sa, akan cewa ba kafiri ba ne. Wasu suka ce ba kafiri ba ne saboda yana daga cikin khawarij. Khawarijawa kuma Khawarijawa kuma ba kafirai ba ne. Dan Ali bin Abi Talib bai ambace su a matsayin kafirai ba, ya yake su ne domin sun fita daga biyayya domin su dawo, saboda wani ta'wilin da suka yi. Yasa wasu suka ce kan ba kafiri ba ne. Wasu suka ce kamar a'a kafiri ne saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ashkal akhirin, wallahu a'lam wa amruhum ila Allah. Sai dai abin da malaman Ahlus sunna suka faɗa, sun tafi kan cewa ya cancanci Allah ya masa azaba, kuma akwai daman Allah zai iya gafarta masa. Ya cancanci Allah ya masa azaba, sai dai kuma akwai kuma daman Allah ta'ala zai iya gafarta masa, domin Allah ta'ala abin da ya faɗa, Allah baya gafaran a masa shirka. Abin da aka yi ba shirka ba, Allah yana gafara ga wanda ya so. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.